Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Dandalin Warware Cakwakiya. The other time mun yi shiri ba tare da na yi acknowledging ɗin Oga Buzu Ɗan Fillo ba, ganin cewa shine ya ƙirƙiri wannan kalma ta cakwakiya. I am very sorry. I am very sorry. Mun gode da wannan ƙirƙirar kalma da kai mana, wato Buzu Ɗan Fillo mai subarbaɗa. Eh, muna godiya. A cikin wannan shiri, kamar yadda muka yi bayani a cikin shirinmu da ya gabata, shiri ne wanda yana cike da ilimantarwa, tarbiyartar, oh, zan fara kenan. Tarbiyantarwa, ladabtarwa, komai da komai shirin nan ya kunsa, inda muka ce idan kana da tambayoyi, duk wani abu da ya shige muku duhu, za ku iya turo mana a cikin wannan shiri. Mu kuma insha Allahu za mu warware muku zare da abawa tare da fahimtar da ku duk koma menene. Kada dai ku manta, shirin Dandalin Warware Cakwakiya, ni ce nan mai gabatarwa, wato Mufida. Do I have to introduce myself again? Okay. I am Mufida, Mofi, Hawa, baby, mama. You can call me everything, AKA Likitar Cakwakiya. Barkanmu da kasancewa tare da ku duka a cikin wannan shiri. Yo, we have a lot of things to discuss and I have like huge things to talk about a cikin wannan shiri, amma ina ga zan karanto muku namban da za ku same mu a cikin wannan shiri, wato 09093311777. Na tabbata yana nan a jikin screen kuna kallo. Amma kafin nan, in gaya muku maudu'in da za mu tattauna ne ko kuma mu je mu shakata da wata waƙa?
Da cewa da yanzu ba zan ce. Sannu da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo na?
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzun nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar maganan. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na, don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Da cewa
Madalla, da fatan kun shakata da wannan hutu da muka je na takaitaccen lokaci. So, yau fa shirin namu ya yi zafi. An taɓo Sakkwatawa, an taɓo Kanawa gaba ɗaya. Amma kafin mu ruguntsuma cikin shirin, I have some tips to tell my fellow ladies. Ma'ana akwai abubuwan da zan gaya muku, wani sirri da zan gaya muku na maza, idan ko in ce abubuwan da ya kamata ki yi noticing idan namiji yana yi, bai ma kamata in ya kawo miki maganar aure ki like ki ma yi accepting ɗin shi ba idan har yana da ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa da zan lissafo yanzu yanzu. Kamar yadda na ce, zan dinga ɗan mixing da Turanci da Hausa saboda ba gaba ɗayan mu bane ba Hausawa da suke bibiyan wannan shiri na Dandalin Warware Cakwakiya. Aka ce, "Don't marry a guy who has these habits." Ma'ana, kada ki kuskura ki auri namiji mai irin wa'annan ɗabi'un nan. Akwai wani abu da ake cewa if a man has this habit, you should avoid him. Ma'ana, duk namijin da yake da wa'annan ɗabi'un nan, ki yi avoiding ɗin shi. For a man to be a marriage material, he has to be completely the right man for you to marry. For a man to be a marriage material, he has to be completely the right person for you to marry.
Ma'ana, duk namijin da ya kamata ki aura, kamata ya zamanto shine the best, ma'ana the best out of the best. Duk da dai zaman aure an ce zama ne na zo mu zauna zo mu saba, amma kamata a yi avoiding wasu abubuwa wanda suka kika san zai jawo miki matsala a cikin zaman aurenki, saboda shi zaman aure zama ne wanda ba kamar riga bane ba wanda ki sa wannan yau ki cire, a'a, zama ne na dindindin. So mata, da fatan kuna saurare na a cikin wannan shiri. Ga ɗaya daga cikin abubuwan da zan karanto. Aka ce duk wani namiji wanda zaki ga he is always full of excuses, bai kamata ki ma kusance shi ba har ya kai ga kun fara maganar aure. What does it mean? Ko mu ce me muke nufi da wannan? If duk irin neighbors haka zai ya zamanto kina nan wajen yana can, amma kina jin muryarsa kullum cikin rigima yake. So that kind of a man bai kamata ki kusance shi ba, balle ya kai ga har kun fara maganar aure, because you are going to pay for it idan kuka yi aure, na tabbata. Sannan kuma abu na uku, he breaks promises. Wow, he breaks promises. An ce mata ne ba su da riƙon alkawari, ba ma mata ba, har maza ma. Maza da dama su ma gaskiya ba su da alkawari. Okay, if a man breaks a lot of promises, misali yanzu ba ma a ce kun yi aure ba, ok, a kaddara kun yi aure, yau sai yara su ce, "Daddy, idan ka tashi dawowa ka kawo mana kaza. Baba, idan ka tashi dawowa ka kawo mana kaza." Ko shi ya zo ya ce zai kawo kaza, zai kawo kaza, idan ya zo dawowa ba zai taho da komai ba. Kun ga ma'ana he has already break that promise, which is a very bad habit for a lady ta kasance tare da irin wannan namijin. Sannan kuma, ok, ga wayoyi na sun fara shigowa tun kafin mamu. Okay, sannan kuma we have the fifth one, he lies a lot. Ma'ana namijin maƙaryaci, namijin maƙaryaci, he lies a lot. Irin wannan namiji bai kamata ma ki fara maganan cewa kina so ki aure shi ba. Na tuna akwai wani saurayi da na taɓa yi. Kamar da na gaya muku, I have a lot of relationship experience, so I'll be sharing a lot of things with you concerning myself. So akwai saurayin da na taɓa yi, kawai maƙaryaci ne shi, amma saboda san da nake yi masa na dinga haƙuri da shi, na dinga haƙuri da shi, har ya kai ga na kasa haƙuran nan. Ina ji ina gani fa, ga abu nan a zahiri zan gani, amma sai ya yi conning abun, ya ce ba haka bane ba, bayan kuma na kama shi red handed. So irin waɗannan namijin gaskiya bai kamata ki yi mu'amala da shi ba. Sannan kuma he does not put you first. He doesn't put you first. Ma'ana irin misali ke wani abin samu ya samu, sai ya zamanto kansa kawai ya sani, kansa ya sani, while ke duk abin da zaki yi fa kina involving ɗinsa, amma shi duk wani abu na ci gaba in ya taso kansa ya sani, maybe ya je ya samu yan uwansa ko wata ƙawarsa ko wata ƙawarki ma ya sa su, amma ba ke ba. So ina ga irin waɗannan maza bai kamata kina mu'amala da su ba, ya kamata a yi avoiding ɗinsu saboda a samu zaman lafiya da kuma gida na gari da kuma yara masu albarka. Ya kada dai ku manta, shirin Dandalin Warware Cakwakiya kuke tare da ni taku Mufida Adnan Hawa Mufi. Yeah, So a cikin maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shiri shine tarairaya. Akwai wani bidiyo da na gani, insha Allah zan muku playing ku gani kuma ku yi dariya. Amma main topic din da za mu tattauna akai, ko in ce maudu'in da za mu yi magana akai yau, shine tarairaya. Shin in aka ce tarairaya, me ake nufi? Da turance ina ga yana nufin caring. Yeah, tarairaya yana nufin caring. So sai muka ce, shin tsakanin namiji da mace ko tsakanin bidiyon da za ku kalla, muna so mu ji su waye suka iya tarairaya. Ina ga bari a yi playing bidiyon nan ku gani yanda za ku fi gane abin da nake nufi, kafin nan mu ɗaga waya mu je Facebook mu karanto saƙonninku da muka samu. Bari mu je mu kalli bidiyon nan mu gani.
Yanzu ba zan taimaka. Sannu da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo na?
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzun nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar maganan. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na, don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Da cewa ne yanzu ba zan taimaka.
Oh dear grandpa, ka yafe min na fassarar da na maka na tsohuwar motar that can ride along with our Porsche and Ferraris on our good road. An ce mu koma makaranta, amma ba shi ba ne matsalar, dawowan ne. An ce mu je makaranta, a yayin dawowa ake shafa rayuka. An daƙile harkar noma a arewa don yunwa ta yi makamashi da mu. Yanzu wa zan kai kukana? Ɗan sanda zai ce sai na bashi wani ɗan tallafi. Sojoji sun ce ba su da ingantattun makamai. Haba 'yan arewa, are we stupid? If no, then we should face our fears. Sanin kanku ne cewa Nigeria will never be developed until the citizens know their right. If our government failed us, we shouldn't fail our children. Light is stronger than darkness. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. We should stand for our right or die in pain. I am Icon Farouk, and I am
from Wish.
Someone once said, "You become what you do every day." As a little girl, I learned how to slip notes into an officer's hand at the speed of light like an illusionist. I learned how to zoom, focus, and capture exam answers off the sheets of my classmates like a photographer. I wasn't intelligent, but who thou and help, I was clever. Growing up, I learned tricks for kids. I learned the art of making promises I would never keep. I campaigned for change, rallied for revolution, encouraged you to vote for me, but I never lied. I only said the things you want to hear. I never bribed. I only motivated you to care. I never stole. I only liberated, redirected, and dispersed. Yet you call me a greedy person. But it is only normal that some must suffer for others to enjoy. I never promised a better life for everyone. I only swore to serve my people. As I have, have I not been generous to my people? You call it corruption, greed, oppression, but I am only being Nigerian, doing it the Nigerian way. Quite patriotic, I must say. Isn't that what 60 years of independence has taught me to become? Comfortable with a shackled mind. My name is Salamatu Adamu. I am
from Wish. Fajr.
Ok, da fatan za ku yi mana afuwa saboda mun dan samu wani tangarɗar na'ura, is a technical issue wanda insha Allah za a wannan. So kada dai ku manta, shirin Dandalin Warware Cakwakiya kuke sauraro tare da ni taku Mufida Adnan, wacce aka fi sani da Mufi, aka likitar cakwakiya, aka Hawa. Yeah. So shin tsakanin namiji da na mace suwaye suka iya tareraya? Ko in ce tsakanin, based on the video, okay, barin dan yi muku narrating abin da bidiyon ya kunsa. Video ne wanda aka sa irin iyali ne hakan, mata da miji da yaranta suna zaune, sai irin suke maganan cewa ai Sakkwatawa da 'yan Kano su a tsakanin su suwaye suka iya tareraya. Shi wancan ya ce Sakkwata ne suka fi iya tareraya saboda 'yan Kano su ba su iya tareraya ba da dai sauransu. So shine muke cewa, shin kun yadda Sakkwata sun fi 'yan Kano iya tareraya, ko kuma dai ya abin yake ne? Eh, na samu saƙonni da dama, duk daga kuma kira nan yana ta shigo mana. Sakonmu na farko ya fito daga Firdausi Ibrahim Na'ibawa, inda take cewa gaskiya babu son kai, Kanawa sun fi iya kulawa da mace, shi yasa ma matan Sakkwatawa suke son auren mazan Kanawa. To ikon Allah, wannan sako ya fito daga Firdausi Ibrahim Na'ibawa. Sakon Firdausi kenan. Abubakar Cilin Boy ya ce Kanawa wallahi sun fi iyawa. Ikon Allah. Firdausi Abdullahi ita ma ta ce Sakkwatawa. Ina ga Firdausi Basakwaciya ce, ga dukan alamu Basakwaciya ce ko. Akwai saƙon da ya shigo mana daga ta WhatsApp, inda yake cewa, "Salamu Fida, ya aiki? Da fatan Allah ya yi jagora, ni mai goyon bayanki ne a dukkan al'amuranki. Na gode, Awwal daga Kano." So Malam Awwal, mun gode. Ga kuma kiranan suna shishigo mana, ban san taya za mu fara ba, ga kuma network. I have a lot of calls here, amma bari mu ga, bari mu gani. Ok, so za ku iya kira a kan lamba 09093311777. Kafin wani kiran ya shigo, bari mu ƙara duba wani message. Saƙon Nazifi Kumbotso FKD ya ce a zahirin gaskiya Kanawa mun fi, kuma ba son kai ba ne, saboda muna ba wa matayenmu yarda fiye da su. Daga Nazifi FKD. Ok, to bari dai a sa muku bidiyon ku ga abin da nake nufi.
Da zan aure sun ce wallahi ba su bani tunda ba ni shan taba, hankalin ki shi kwanta.
Wani abu sai mazan Sokoto wallahi.
Ke dai bari.
Mazan Sokoto sun yi. Akwai tarairayan mace wallahi gare su.
Ni shaida ne tun da dai ga mamakon nan ko 'yar Sokoto ce wallahi.
Amma 'yan Kano ta ba ka haɗa su da 'yan Sokoto.
Madalla, da fatan kun ga bidiyon. Bari mu ɗaga waya mu ji da wa muke magana. Hello, assalamu alaikum. Barka da shigowa cikin wannan shiri, da wa muke magana?
To, barkan ki dai, kai tsaye suna na Sarkin Layi Sharukan, kuma ina waya daga jihar Kano a tarayyar Najeriya.
To Malam Saifullahi, da fatan kana lafiya.
Wallahi alhamdulillah.
Na ji ka ce Sharo Khan daga ƙasar Indiya ne ko kuma daga nan ne ne?
To, wannan dai naku ne, dan daga nan ne, kamar yadda nake muke a jihar Kano a kuma unguwar Kurna, tarayyar Najeriya.
Masha Allah.
Suna.
To da fatan ka iya soyayya kamar yadda shi Sarki Sharo Khan ya iya.
To alhamdulillah, muna kwatanta kam gaskiya.
To za mu gani, shin tsakanin based on bidiyon da muka sa yanzu, tsakanin Sakkwata da Kanawa, ko in ce tsakanin namiji da mace, wane ne kake ganin sun fi iya tareraya?
To, magana ta gaskiya, ina ganin tsakanin abin da kika tambaye ni, ina ganin gaskiya Kanawa su ne kan gaba inda aka ce magana ce ta tarairaya.
Eh, to me yasa?
Misali, yawa, misali idan muka ɗauki kamar tun da kin yi magana tarairaya, kin ga zai iya haɗa komai da komai, kamar misali irin tarbar bako, irin su irin tsakanin mace da namiji, kin gane? To kamar haka. To kin ga kamar idan kika kalli kamar irin wannan abin da yasa nake ce miki Kanawa suna da irin tarairaya da wani irin dai kulawa ta musamman.
Abin da ya fi zama a buɗe, za ki ga kamar misali in aka yi rasuwa haka, za ki ga duk mutanen da suke gurin da aka yi rasuwan nan ba wai sun taru ne ba saboda a ba su wani abu, amma kalma ta farko da ake fara faɗi idan aka ɗauki mamacin da aka tafi da shi ita ce, "To akwai fa mutane a waje." Kin gane? To kin ga wannan tarairaya ce. A duk lokacin da mutum ba kanan mutum ya tara mutane, to burin shi shine yaya zai ya ga ya fita kunyar wannan mutane, ba su tafi kamar da ganin cewa an musu wani abu wanda kamar ya taɓa musu ne ko kuma wani abu ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya akwai wannan.
Masha Allah, ina jin ka, shikenan.
Yawwa, to banda haka kuma idan ka bace ka kalli tsakanin mace da namiji.
Yawwa, eh, masha Allah.
Yawwa, za ki ga gaskiya inda ana magana kulawa shine in dai aka ce miki mace, to magana ta gaskiya an gama. Saboda dama shi namiji kusan shi ya fi buƙatar kulawa a wajen mace, musamman idan kama a ce an yi aure, za ki ga shi lokacin yawanci bukatun shi ko kuma an ce uzurrukan shi, yanayin nema, gaskiya za ki ga kamar kulawar idan kaso 100 ce, sai ki ga shi abin da yake bata bai wuce 30 ba, amma ita tana ba shi 70. Za ki ga ko irin dawowa daga kasuwa, za ta zo ta yi mishi sannu da zuwa, a cire mishi takalmi, a goge mishi kafa, a haɗa mishi ruwan wanka.
A zamanin
A kai mishi ruwan wanka.
Ina jin ka.
A haɗa mishi ruwan wanka, idan ya fito a ɗauki abinci a zo a zaunar da shi, idan ma ba za a ci tare ba saboda riritawa, a rinka ɗauka ana bashi a baki. Cikin wannan duk kulawa ce. A sannan kuma ita mace gaskiya soyayyarta da ta daban ce. In dai tana son ka, to dukkan wata kulawa za ka same ta daga gurin ta gaskiya. Dama da inda kika ga gaskiya mace ba ta fiye tarairayin miji ba, to gaskiya akwai akasi. Amma gaskiya in dai tarairaya ce, gaskiya ma ka ce miki mace, to kankat kenan.
To masha Allah, mun gode Malam Sharo Khan daga nan jihar Kano, mun gode, da fatan zaka kasance tare da mu a cikin shirinmu na gaba, mun gode sosai.
Ya, insha Allah ana tare, insha Allah.
To sai an jima.
Na gode sosai ni ma.
Yawwa. Saifullahi Sharukan kenan, inda ya zayyano mana batutuwa da dama, ko in ce inda ya faɗi ra'ayinsa akan wannan maudu'i da muke tattaunawa. Bari mu ƙara gani ga wasu messages. Oh, we have another call. Okay. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke magana?
Yawwa, to Hajiya Mufi, barka da aiki kuma barka da dare.
Yawwa, barka ka dai, da wa muke magana, kuma barka da shigowa cikin wannan shiri na dandalin warware cakwakiya.
To masha Allah, kai tsaye kina magana da Abdullahi FCE ne daga nan Kano, wato tarayyar Najeriya kenan.
To madalla Malam Abdullahi FCE, a cikin maudu'in mu wanda na san ka sani ko in ce ka gani, muna magana ne akan tarairaya a tsakanin Sakkwata da Kanawa, su waye suka fi iya tarairayan matansu ko mazansu, kuma tsakanin namiji da mace waye suka iya tarairaya?
To masha Allah, ai kin san wannan buɗaɗɗen abu ne, kuma gaskiya ba wai son kai zan yi ba ko dai wani amma dai a buɗe abin yake dai gaskiya idan kika duba, kuma ba wai dan ni Bakano bane a Kano nake, zan iya ce miki gaskiya Kanawa sun fi gaskiya.
To.
Saboda eh mana, to ai in baki wani misali guda ɗaya mana.
Eh, ina sauraron ka.
Ki iya tuna, yawwa, ki iya tunawa misali ko da baƙo ka ce za ka yi zai zo wajen ka, misali in kai Bakano ne, kin gane, zai zo wajen ka, to duk wasu abubuwa da za ka yi ka tareraye shi, ka karrama shi, haɗa mai wannan, samun mai wancan, kaza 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 kaza, kin gani, za ki ga ana yawan ba da kulawa sosai yadda ya kamata. Idan kuma aka zo aka ce miki kamar misali ɓangaren ma'aurata ne, mata da miji, to kin gani, ki tuna fa mace idan Bakanuwa 'yar Kano ce, idan ka aure ta, to tun daga lokacin da kai mata waya, kai tun ma ana matakin zance haka, ka ce to yau zan zo gidan ku, to za a ga yanda za ta yi ta maka wasu abubuwa, tana shauƙi, ta ajiye ma wannan, amma wannan idan ka zo ma ta rasa ma inda za ta ɗauke ka ta saka. To haka nan misali in ma ɓangaren mata da miji ne kuma za ki gani da zarar ka yi waya ka ce to ga nan zan zo gida, ki tuna fa tun daga bakin ƙofa, tun daga bakin gate za a dinga a an sannu da zuwa, waye waye, ko sahibina ko habibina haka da sauran. Za ki ga mace tana ta ya ba wai dan ban san ko su misali zan ce su Sokoto ba wai dan ban yi mu'amala da su ko wannan ba, na su ma na sha mu'amala da su, kuma ni kaina
Tun daga nan na yi takakkiya har can na je, kin gane? To ba wai Nuna ban ji ba.
Sokoto ko ina? Sokoto kake nufi?
Eh.
Okay.
Eh, kin gane, na yi takakkiya na je, to an dai karrama ni yadda ya kamata, amma kuma dai gaskiya tarairayar da ja na a jiki gaskiya ba kamar mu nan Kanawa ba gaskiya.
Amma fa na ji labarin cewa su ma Sakkwatawa idan ka je fa gaba ɗaya rago ake ɗauka fa a ajiye ma ka ta ci sai ka ci ka ƙoshi.
gaskiya To ai duk da haka mu kin a to kin gani, to ai kuma kin ga kin buɗe kin zo da wata magana a nan. To ya za a ce kana bako a ce an baka abu ka dafa har sai ka ci ka koshi? Ai mu nan dafowa za a yi a kawo ma. Idan abin da ma abin da
Ina ji.
Kin gane, idan abu kala kala, ban katse ki ba, idan abu kala kala ne ma za ki ga an shiryo ma wannan, an shiryo ma wannan. Ke ma fa kan yi haka da ke, karki san kai, tunda ke ma kina zuwa kanan nan kuma ke ma in aka yi wasu sai suna 'yar Kano ce.
Ai, ka san me yasa Na Ai saboda ina da abokai ne da yawa Sakkwatawa, ka gane, and they have been like, so they are very nice.
Na fahimci ki, irin kina dan kare su ne. To gaskiya duk da dai so so ne, amma kuma kin san son kai Gaskiya mu dai, gaskiya mu dai Kanawa ba daga nan ba, kuma wannan za mu iya cewa halin mu ne na dattako, kuma muna son baki.
Son kai ya fi, gaskiya ne.
Kuma ko ni ma bari baki misali ɗaya, ko yau kika ce muti, ko yau muti ta ce eh zan zo wajen Abdullahi FCE, zan kawo mai ziyara, ke za ki zo ki gani a rubuce, za ki gani ke da kanki za ki je ki ba wani labari.
To ka shirya, sati mai zuwa zan zo wajen ku. Sati mai zuwa kuma duk abin da na gani zan zo ne ya zama maudu'in mu a nan wajen, insha Allahu.
To shi kenan, ba matsala, muna jiran sai kin zo, Allah ya kawo ki. Wannan dai shine a takaicen wanki. Ina godiya ƙwarai da gaske, kuma muna tare da ku musamman a cikin wannan shiri mai albarka.
Mun gode Abdullahi FCE, mu kwana lafiya. A'a, ikon Allah. Ga wani sako da yake cewa ai ba ma haɗi, Kanawa sun fi. It's unique. Daga It's Unique Ogaga. Okay. Zuwairiya Malami yan ruwa ta ce magana ta gaskiya Sakkwatawa sun fi iya kulawa da mata. Wannan duk yadda aka yi ba Sakkwaciya ce, tun daga ta gadan-gadan na ga kare Sakkwatawa take yi. Ok, bari mu Katsinawa mu yi shiru. Ok, to ai bai kamata ku yi shiru ba, saboda idan ka kalli bidiyon shi ma an taɓo Katsinawan, so bai kamata ka yi shiru ba. Jamilu Ruwaya DTM ko Ruwaya DTM, da fatan na faɗi sunanka daidai, in ma ban faɗa ba please amin afuwa. Abdulrashid Kingston ya ce Kanawa mana. Sannan ga Yahaya Ahmad Pepe Pepe Sanko na gidana kenan, ya ce Kanawan Dabo sun fi, ma'ana Kanawa sun fi iya kulawa da mata ko tarairaya. Ga saƙon Yasir Ahmad Cedi ya ce da dai Ashwariya ce sai mace Sakkwatawa ta fi Asha. Okay, oh yeah, salam. No, no, no. I'm not gonna read this message. I'm not going to read this text message. Sadiq Sadiq ɗanka Dakata. Okay. Dakata is somewhere along Zango, kamar zaka je Zango if I'm not mistaken. Yeah. Ni ma ina da 'yan uwa da yawa a Dakata, kakata tana Zango da sauransu. So I just have to read this message. Sadiq Sadiq Dakata ya ce Kanawa sun fi, hashtag. Yawa, that even reminds me. Muna so duk abin da za ku yi commenting akai ku dinga haɗa mana da #FixCakwakiya, because this is what exactly I'm saying here. Tare da mutane da dama da suka turo da message, na ga suna ta sa #FixCakwakiya. Mun gode, mun gode. Steve Graham ya ce speak English. Okay, wannan daga wata ƙasan ne, shi ma yana following ɗinmu. Alright, okay, thank you, but I just have to talk in our mother tongue, that's the local yaran mu na nan. Wato wannan kuma insha Allah za mu dinga mixing. Sakkwatawa fix cakwakiya, Abdullahi Abubakar. Wato wannan ba Sakkwace ne na ga alama. Abraham Sultan, Abraham Sultan ya ce Kano fix cakwakiya. To mun gode. Sani Yahuza shi ma ya ce Kanawa fix cakwakiya. Mun gode. Abdullahi Safiyan ya ce kai ma muna godiya.
Bari mu ga Hamisu Husaini Dauda, shi ma ya ce Kanawa at fix cakwakiya. So mai sauraro, kada dai ku manta kuna tare da shirin dandal, oh, kun ganni ba? Kuna tare da shirin dandalin warware cakwakiya tare da ni taku Mufida Adnan, wacce aka fi sani da Mufi, wato likitar cakwakiya. Ina ga za mu je mu shakata da wani, ko mu ce za mu
Sannu da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo na?
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzun nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar maganan. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na, don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Da cewa dai yanzu.
Madalla, da fatan kun shakata, ko in ce kun ji daɗin wannan talla da muka je. I have a messages from YouTube, su ma za mu karanta su yanzu kafin in je a sa mu wuƙa a wuya. Saƙon farko ya ce, "Hi, DJ Balance, fatan alkhairi." Mun gode DJ Balance. Okay, Ubalansi, ah, DJ Ubalansi, muna godiya. Salam, barka da warhaka Ahmad. Dai wa alaikum salam. Abubakar Sadiq Sadiq ya ce barka, salam, barkanku da warhaka, ina muku fatan alkhairi daga Ismail Ibrahim Sale, Abuja, all the way from Abuja FCT. To mun gode sosai, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Ina ga I have some calls da na yi missing ta WhatsApp. Da fatan za ku yi mana afuwa, ko in ce za ku ƙara kiranmu. Akwai saƙo a nan shi ma inda yake cewa Muhammad Sanai Kaduna ya ce, "Fix cakwakiya at fix cakwakiya, Sakkwatawa kuma ko ta wajen yawan zawaran da Kanawa." Wannan Hausan Sakkwata kake? Hey, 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 come on, Hausan Sakkwata kake mun a ko yaya? Muhammad Sanne Kaduna, Kaduna kuma ko a wajen yawon zawaran da Kanawa ta tara za ku fa. Oh, I don't get it. Ban fahimci abin da kake nufi ba, da fatan za ka fahimtar da ni kafin in gama wannan shiri. Iyayen man. Ah, I don't get it. Shi ma da Allah idan za ku turo mana da message, ya kamata ku dinga dan separating yadda zan dinga fahimta. Hello, assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, da wa nake magana?
Masha Allah.
Hello?
Sai daga ɗan shawa kan hukumar tafi.
Da wa nake magana? Pardon?
Murtala ɗan kike daga nan shawa, ƙaramar hukumar tafi.
Ok, Mustapha ka ce ko?
Eh, Mustapha.
Mustapha, da fatan kana lafiya.
Wallahi lafiya, alhamdulillah, ya aiki?
Lafiya alhamdulillah, barka shigowa cikin wannan shiri na dandalin warware cakwakiya.
Masha Allah, ƙwarai da gaske, kuma ni ba ta yin an ce domin warware muku wannan cakwakiyar.
To muna sauraron ka, shin menene ansan ka, Sakkwata ko Kanawa ko namijin mace, waye suka fi tarairaya?
A'a, a gaskiya gaskiya idan ana maganar tarere, ai aka ce Kanawa ai an fara.
Ko?
Saboda sosai ma kuwa.
To, ina
Dalili a nan shi ne za ki ga cewa gaskiya mu ta ɓangaren Kanawa suka dawo misali ta fannin mata, za ki ga sukan yi ƙoƙari wajen ganin cewa duk yayin da wani, musamman bakuwar fuska, wanda ya zo shi irin bakunta ko kuma irin ta ɓangaren mace ta tarere mijinta ko wasu 'yan tawagar ta, za ki ga gaskiya suna da ƙoƙari wajen ganin cewa kusan duk da aka ce akwai wayewa da kuma ilimi, to za ki ga cewa irin haka an fi samun Abin da ya shafi ɓangaren tareriya ɗin da kuma yin duk abubuwan da suka kamata ba ma tare da an ba, za ki ga an yi komai yadda ya kamata.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Saboda haka da wannan nake ganin cewa su kansu ana ai ba ma haɗi ai.
To bari Sakkwata su ji ka, ni dai ba ruwana.
Ai to shi kenan, alhamdulillah, wannan guri shi ne a taƙaice mutaka an ciki daga nan Shawa, ƙaramar hukumar Tafi.
To Malam Mustapha, mun gode, da fatan za mu kwana lafiya. Kuma shi dai ya ce Kanawa, Sakkwatawa ina kuke ne? Abubakar Eka, where are you? I need you to come online here so you can talk. At least ka yi defending Sakkwatawanku. #FixChakwakiya Sakkwatawa. To mun gode. Ahmad Tijjani Aliyu ya ce Kanawa, ikon Allah. To ina ga bari mu gangara WhatsApp shi ma mu samu wasu messages ɗinmu. Usman ya ce ai ba za ma a haɗa ba, Kanawa sun fi. To Malam Usman, mun gode. Ibrahim daga jihar Adamawa, inda yake cewa ina ni ɗan Sokoto ne amma ina nan Adamawa ina zauma, ina menene, ina kwadago. So ba za mu haɗa ba, duk inda aka je a yi Sakkwatawa su ne kan gaba. Yusuf daga Jigawa ya ce ni ɗan Kano ne kuma na zauna a Sokoto, so iya zaman da na yi gaskiya ba za ma a haɗa ba, Kanawa sun fi. Daga Yusuf daga jihar Jigawa. Sako daga Mai Ganga ya ce ina wanga Sakkwatawa, ai mu ne gaba. To mun gode. Kanawa da Sakkwata, saboda ni kaina ina auren Basakkwaciya, so ina shan tareraya iya tareraya, don wata ran abinci sai na ce ma ya ishe ni. Sako daga Ibrahim Sokoto stroke Kano. Ban fahimce ka ba, Sokoto stroke Kano. Babashe, sako daga Babashe. To me Babashe yake nufi? Baba, salamu alaikum Mufi, sunana Babashe kuma masoyinki. #FixChakwakiya, ni a gaskiya son ki nake. To na gode, and I love you too. I love you, yeah, I love you too. Maryam daga Kaduna, salamu alaikum Anti Mufi, kina burge ni. Na gode, na gode, ni ma kuma haka kina burge ni duk da ban san ki ba, amma an ce ka so mai son ka ko. Mufi, I love you. You have a stunning voice. Thank you. I have a stunning voice. Thank you. Okay, kai ina ai Sakkwatawa sun fi. To, bari in ɗan ce wani abu. Gaskiya ina da Sakkwatawa, ni 'yar Kano ce, ga waɗanda suka sani ni haifaffiyar Kano ce, kuma ban san ko ina ba gaskiya sai Kano. Ya aiki ya fi fitar da ni garuruwa da dama da kuma wasu ƙasashen Afirka da dama, kuma duk gaskiya na yi mu'amala da Sakkwatawa, and they are very nice actually. Ba wai na ce sun fi Kanawa iya tareraya ba. Sakkwata, they are very nice, su ma gaskiya iya ƙoƙarin su suna kula da mutane. Kuma ga masoyana da nake gani za su turo min sako su ce they are from Sokoto and a lot of things. So gaskiya they are very nice ta wajen tareraya su ma. Haka zalika Kanawan Dabo su ma sun iya tareraya, gaskiya ba laifi. Idan kuma aka ce tsakanin mace da namiji waye suka fi tareraya, ta ɓangare na zan ce gaskiya mata. To, this is, I don't know, but zan ce mata ne. Eto, mace gaskiya idan tana son ka, she can go extra mile in dai mace tana son ka. Namiji kuma fa, shi ma idan yana son ka, idan namiji yana son ki, eto shi ma din ya iya tarerayar, tunda namiji yawanci idan ana soyayya yana ɗaukan ki ne a matsayin 'yar da ya haifa. So ta wannan ɓangaren shi ma ya iya tareraya. Ita kuma mace ita fa, idan ita ma mace tana son ka, ita ma tana yin abubuwa da dama, tarerayan nata yana yawa. Sai dai kuma based on wasu abubuwa, experience haka, maza ba su fiye son ana tarerayar su ba, wani abin yana hawa musu kai.
Based on experience da abubuwan da na wannan. Kafin mu ci gaba, ina ga za mu je mu ɗan hutun takaitaccen lokaci, muna nan dawowa.
Caught in the crosshairs of brigands, and they cascaded our blood on earth. They carved wounds on our body that will never heal. Old souls and young hearts burned to a crisp. We ran for our dear lives, but then there was nowhere to go because they invaded our homes and farms and then they burned it to ashes, leaving us with nothing, separating us from our families, shooting us, butchering us, torturing us, taking our women as their sex slaves. Men, women, children, no one's life was spared. All you could hear are screams and cries of people begging and asking for help.
My name is Yusra Umar Tofa, and I am
from Wish.
Why the dishonest behavior by beholders of power? Why making shady deals that blind all eyes? My devil fathers cut off my livelihood by building a grave that only houses their worst punishment. Marginalization of power they kill to link, giving it a sweet name that fits their heart. Corruption is an ugly and indelible stain that attaches to the very core of the nation. I can't stand and watch the stain shake out, roll out in our minds as if we are painted in dark colors. Why can't we take a stance and take a chance? Corruption is now a profession. It's spreading like an infection. It needs instant cure and medication. My name is Mariam Jitafa, and I am
from Wish.
Barkanmu da dawowa, da fatan kun shakata da wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka je. Kada dai ku manta kuna tare da shirin warware, what is this? What is wrong with me? Da fatan kun shakata da wannan hutu da muka je na takaitaccen lokaci. Sannan kuma kada ku manta shirin Dandalin Warware Cakwakiya kuke sauraro tare da ni taku Hawa Mufi Mufida. A cikin shirin mu mun tattauna abubuwa da dama, inda farkon shirin na ba da tips wanda mace ya kamata ta yi la'akari da su kafin ta tsindima cikin aure, ta yi noticing abubuwan nan da dama kafin ta je ta fada cikin aure. Ina ga na ba da ɗaɗɗe ɗaɗɗe zuwa daga ɗaya zuwa biyar ko shida ne, if I'm not mistaken. Na bayar da su, wanda da farko na ce he is full of excuses, he shout a lot, he lies, he doesn't put you first, he, okay, let me say this, he likes to win every argument. This should be the last one. Ina ga da shi za mu rufe cikin wannan shirin. He likes to win arguments, ma'ana duk sanda kuka samu misunderstanding tsakaninki da saurayinki, shi a lalle so yake a bashi wannan gaskiyan nan. Kuna magana shi komin yaya ne, ko shi ya sa miki wuka a wuya, kawai dai shine da gaskiya, which is not right. Bai kamata ba a matsayinka na namiji idan kuna argument tsakaninku, though argument is allowed in a relationship, is allowed, soyayya ma sai ta fi daɗi, amma a zauna a fahimci juna shine yafi. Ba wai ka dinga ai ni ne namiji, ni ne da gaskiya, ni ne. No, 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 no. Wai gaya muku hakan yana faruwa ba? Ai it never worked that way. So kamata ya a zauna a fahimci juna, sai komai ya tafi yadda ya kamata. So mai sauraro, ina ga anan zan dakata a cikin wannan shiri na Dandalin Warware Duk Wata Cakwakiya. Kada ku manta za ku iya neman mu a Facebook, wato at Dandalin Warware Cakwakiya. Sannan za ku iya zuwa duk ku turo mana da sakonninku. Idan kuma akwai abin da kuke so mu tattauna duka a cikin wannan shiri, duk za ku iya bibiyan mu domin mu tattauna, ku turo mana da sakonninku. Idan ma akwai abin da ya shige muku duhu duka a cikin wannan shiri, za mu warware muku insha Allahu. I need to like send a shout out to some people. Do I really have to do that? Yeah. I have people like Oga Buzo Dan Fillo, da fatan kana lafiya. Oga Dumesh, na gode, shine injiniya na na yau. Ina godiya. Sannan callers ɗina, I have like Shah Rukh Khan. Oh my God, what is the second guy's name?
I have Shah Rukh Khan, I have Abdullahi FCE, sannan Mustapha, sannan somebody from, you know, thank you very much. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na gaba inda za mu dawo da wani maudu'i, and I promise you it's going to be nice and unique. I promise, it's a promise, yeah, I promise. Sunana Mufida Adnan, Mufi Hawa. I love you guys. Bye bye.
Zan da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo na?
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzun nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar maganan. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka?